Gwamnatin jihar Katsina ta samar da kyakkyawan yanayi ga ɓangaren kiwon lafiya domin inganta harkar kiwon lafiya a jihar. Kwamishinan ma'aikatar lafiya na jihar Katsina, Honorable Musa Adamu Funtuwa, ya bayyana haka a ranar Litinin 4 ga watan 8 shekarar 2025 yayin da ya halarci taron bikin ranar malaman jinya da ungozoma ta duniya, wanda ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma ta ƙasa reshen jihar Katsina ta shirya. Honorable Musa Adamu Funtuwa ya ci gaba da cewa.
Daga darajar malaman. Saboda haka muna tabbata akwai kyakkyawan yanayi wani jihar Katsina da rayuwa. Wanda sai an ce muka magana kusan jihar Katsina nan wuri ne inda ake koya duk waɗansu abubuwa da ake na ƙasa gaba ɗaya, nan jihar Katsina ana aiwatar da su. Nan ya zama ma inda ake zuwa koya ne a nan cikin North, ba inda ya zama tsari mai kyau wanda ake tafi da shi. Kuma ana kula da ma'aikata, kuma ana ɗaga darajar wani, ana kuma kawo kayan aikin yin aiki na zamani. Wanda ko ba daɗewa ma yanzu mataki irin su scanning machine da su wannan ultrasound na zamani duk an ɗauko su ana sa wannan. To dole kake da ƙwarewar aiki sai ka samu damar kayan da yanayin inda za ka yi aikin kai amfani da su. Saboda ka ga jiha tana da rayuwa a kan sha'ani.
Da yake bayyana makasudin shirya taron, sakataren ƙungiyar Idris Bello Idris ya ce.
Wannan taro, kamar yadda aka kira shi International Nurses Week Celebration da kuma Scientific Conference. Shi taro ne wanda ake yi domin a karrama a su ma'aikatan jinya da ungozoma. Ana yin sa duk duniya ne wannan kowace shekara. Kuma a nan dai Katsina ba mu taɓa yi ba sai wannan lokacin. Kusan kowane jihohi suna yi, asibitoci da dama duka suna yi duk Najeriya da kuma sauran ƙasashe. A wannan taro ana ƙoƙarin a ga an ƙara wa nurses da midwives su, wato ma'aikatan jinya da ungozoma, ƙwarin gwiwa saboda aikin da suke yi tuƙuru, domin duk wanda yake yin wani ƙoƙari, in ka zauna ka kira shi ka nuna masa cewa ƙoƙarin nan da yake yana da yawa, za ka ƙara masa ƙwarin gwiwa. Sannan a duk da wannan lokaci ana kuma ba da kyaututtuka ma wanda suke sun yi fice a cikin ayyukan ko wanda suke mai da hankali sosai sosai akan aiki. Sannan kuma muna yin kamar medical outreach, ana ba da magunguna da wani ayyuka kyauta, wanda shi ma a wannan lokacin mun sa rai da za mu yi a Shola Quarters in Allah ya so ya yarda, ranar Laraba mai zuwa da safe. Za a ba mutane magunguna kyauta, masu matsaloli da dama za a saurare su, za a dudduba su, wasu za a musu ɗan aikin da ba za a rasa ba da sauransu dai kyauta wa mutane a madadin nurses da midwives na jihar Katsina baki ɗaya.
Wannan rana wani irin saƙo ne aka gwamnati?
Eh, babban dama matsalolin da muke da su, akwai matsaloli da dama, amma guda biyu da suka fi kowanne girma. Na farko, ƙarancin ungozoma da ma'aikatan jinya. A jihar Katsina wanda ake da su a ƙarƙashin gwamnatin jihar Katsina ba za su wuce 1,300 ko da 400 ba, a sun kai da yawa kashe da 500 wanda suke ƙarƙashin ba a hukumar lafiya ta jihar Katsina. Kuma kaga jihar Katsina babbar jiha ce, ya kamata a ce ana da nurses da dama. So muna buƙatar a employing, a ɗauke su aiki su da yawa domin a samu damar yin aiki sosai. Don ma'aikata sun yi ƙaranci, duk yawan marasa lafiya da za su zo ba za ka samu damar da za ka saurare su. Matsala ta biyu da muke fama da ita, a wadda zan karkare da ita, ita ce ta abin da ake ba wa mutane na albashinsu. Gaskiya yana ɗaya daga cikin mafi ƙarancin albashi na ma'aikatan lafiya in ka ɗauki jihohi. Na amma in ka ɗauki asibitin gwamnatin tarayya da suke garin nan, albashin wani wanda kuke mataki ɗaya da shi ya ninka naka kai da wanda misali ka ninka shi a matsayi, misali kana matsayi na 12, shi yana matsayi na shida ko na bakwai, za ka ga albashinsa ya fi naka duk da wannan yawan matakan da ka wuce shi. To kuma kowa ya san yanayin yadda wannan aikin yake, kowa ya san yadda ƙasa take a yanzu, komai ya yi tsada, zai yi wahala mutum ya iya ci gaba da rayuwa a irin wannan kuma yin aikinsa yadda ya kamata. So bayan ba a biyan sa abin da ya dace. So dama babban makasudin irin wannan saƙonni, gwamnati ta fahimci muhimmancin irin wannan gudunmuwa da nurses and midwives suke yi. Gashi ana ta guduwa ma ana barin jihar saboda albashin ya yi karanci. To idan gwamnati ta ɗauko albashin da ake biya na asibitin gwamnatin tarayya ta ɗabbaka shi a cikin asibitocinmu na jiha, to Allah ya soya da mutane za su zauna, ma'aikatan ma da babu su za su zo zuwa ɗauke su, sannan mutane za su samu lafiyar da ya kamata. Gwamnatin jiha za ta iya wannan abu. Jihohi da dama suna da albashi mai kyau, kuma muna fata dai gwamnatin ta ji kiran da aka yi, za kuma ta yi ƙoƙari ta ɗabbaka wannan albashi ya zama daidai da na ma'aikatan federal, ko kuma ko da bai je daidai bai zama dai bambancin ba yawa yadda mutane za su ji ƙwarin gwiwa cewa su zauna.
Eh, su kuma ina kira a gare su, kamar yadda muka yi wannan rana domin mu ƙara musu ƙwarin gwiwa, ina amfani da wannan dama in ƙara roƙonsu da su ƙara haƙuri, su ci gaba da jajircewa yadda suka saba, su ci gaba da ba da gudunmuwarsu da suka saba. In Allah ya so ya yarda, za mu ci gaba da neman yadda za a ga cewa an gyara musu abubuwan da ya kamata a gyara musu. Su ci gaba da haƙuri da marasa lafiya da yan marasa lafiya. Su ma kuma yawan marasa lafiya da jama'ar gari, muna roƙonsu da su ma su ƙara yi mana haƙuri, su fahimci yanayin aiki yadda yake. Ɗaya daga cikin abin da yake kawo matsala, aiki ya maka yawa, kana aikin wajen mutum 30 ko 50 kai kai kaɗai a lokaci ɗaya. So ka san duk mutumin da pressure ta masa yawa, za ka ga ba zai iya biya maka bukatun ka yadda ya kamata ba, kuma za ku iya samun rashin jituwa da shi, ba dan yana so ba, ba dan shi ba mutumin kirki ba ne, sai dan saboda pressure da ta masa yawa saboda ƙarancin ma'aikata. So wannan shine kiran da nake da shi a gare su.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban ƙungiyar, Comrade Nura Mu'azu, ya yi maraba ga mahalarta taro tare da fatan alkhairi, yadda kowa ya zo wajen taron lafiya, Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Taron da aka gudanar a babban ɗakin taro na sakatariyar jihar Katsina ya samu halartar mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, da mataimakin sa, Honorable Faruk Lawal Jobe, wanda shugaban ma'aikata na ofishin mataimakin gwamna ya wakilce su. Mai baiwa gwamna shawara akan manyan makarantun lafiya, Honorable Umar Mamada, shugaban ma'aikata na jihar Katsina, wanda ya samu wakilcin shugaban ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma na ƙasa, Comrade Haruna Mamman, mai baiwa gwamna shawara akan maido da martabar aikin gwamnati a jihar Katsina, Alhaji Usman Isyaku, wanda babban sakataren ofishinsa Dr. Sirajo Abukur ya wakilta, manyan jami'an gwamnatin jihar Katsina, Dr. Liyadi, shugaban hukumar kula da manyan asibitoci ta jihar Katsina. Daga ƙarshen taron an bada kyaututtuka ga malaman jinyar da unguwar zoma da suka yi hazaƙa da kuma manyan jami'an gwamnati, wanda ya haɗa da kwamishinan lafiya, Honorable Musa Adamu Funtuwa, da sauran manyan mutane da suka samu halartar taron. Haka zalika, ƙungiyar ta bada lambar yabo ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda.